أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV, muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ya iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya don girman Alƙur'ani, don alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na'am, jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci wato shine sirrin farin jini. Idan kana so ko kina so ki samu farin jini sadidan, dan Allah ka yi ƙoƙari ka aiwatar da wannan sirrin. Yalla ko kai namiji ne ko mace, babu wanda ba zai yi amfani da shi ba. Muddin idan ka yi wannan sirrin, ana yin shi ne kwana 3, za ka samu farin jini yadda baka zato. Wannan sirrin na farin jini yana da matuƙar tasiri sosai, mujarrabu ne. Allah ban ya samu dace. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan namu mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka, a yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Na farko, yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. A farko ana neman wato ganyen farin rana. In dai ɗanye ka samu, sai ka sanya shi ya bushe. Sannan sai ka kara nema wani ganyen da aka ce kabi malam. Wasu na ce masa kabi malam, wasu na ce masa kafi malam. Na'am, idan ka samu wannan ganyen, in dai ɗanye ka samu, shi ma sai ka shanya shi sai ya bushe. Sannan sai ka samu nonon ƙuruciya. Na'am, nonon ƙuruciya. Wannan ganyayyaki guda uku na ake haɗawa, sai a dake su, amma sai sun bushe. Idan aka dake su, sai a tankade su zama gari sosai. Ina fata an gane. Na'am, sannan ranar farko sai a yi rubuta maka Suratu Yusufa kafa ɗaya tak. Amma za a yi maka rubutu ne kamar yadda yake cikin Kur'ani, da harfarsa, da dogonsa, da wasalinsa. Haka za a yi na kwana na farko. Idan aka yi wannan rubutun, sai a wanke. Idan aka wanke, sai ka diba kaɗan daga cikin wannan abin da aka dake, wannan ganyen da aka dake daga cikin garin maganin, sai ka barbada a kai, ka barbada a ciki. Ina fata ka gane. Sai ka ajiye. Washe gari da sassafe sai ka ɗau wannan rubutun, sai ka yi niyya. Bayan ka yi niyya, sai ka sha. Shikenan. Sai a kara yi a ranan, sai a kara rubuta maka wani na biyu kenan, wanda za a rubuta maka na wato rana na biyu. Idan shi za a rubuta, za a rubuta kamar yadda aka rubuta, ake yin rubutu da harfa da dogonsa. Haka za a yi. Kuma da daddare sai a wanke. Idan aka wanke, sai ka a kara diba garin, sai a barbada, sai a ajiye. Da sassafe sai ka ɗauko ka sha wannan rubutun. Rana na uku za a kara rubuta Suratu Yusufa kafa ɗaya, amma harafan kawai za a rubuta, ba wasali ba dogo. Aka za a rubuta harfan kawai. Na'am, ina fata an gane, harfan kawai za a rubuta. Idan aka gama rubutun, da daddare sai ka wanke shi, sai ka zuba wannan garin. Idan ka zuba, sai ka ajiye. Washe gari da sassafe, kafin ka ce za ka ci komai, sai ka kara ɗauko ka sha. Haka ake yin sa. Insha Allah, idan ka yi amfani da wannan sirrin har kwana ke uku kamar yadda muka faɗa, za ka samu farin jini sosai daga wajen al'umma. Za ka samu farin jini yadda baka zato, bi iznillahi ta'ala. Wannan sirrin mujarrabun ne. Jama'a, yi ƙoƙari a aikata shi, ba wai jaraba shi, a aikata shi, domin na tabbatar idan ka aikata shi zaka samu nasara inda farin jini kake buƙata. Allah ubangi ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka.
In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓar mu a kan namba wayan mu ko a tura mana sako a kan WhatsApp number ɗinmu. Number wayan mu shine muke WhatsApp da shi, shine wannan number 09022420711, 09022420711. Wannan shine number wayan mu. Zaka iya tuntuɓar mu a kan tsaye ko ka tura mana sako ta WhatsApp a kan wannan number don neman ƙarin bayani. Allah ban ya ba mu sa'a da nasara kuma ya sa mana ijaba a cikin wannan sirrin dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, da Allah kar a manta, kafin mu tafi, kar ka manta, in dai wannan shine farko shigowarka a wannan gidan namu mai albarka, a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. Ka yi mana liking, ka yi mana sharing. Da Allah jama'a, a dinga yi mana liking kuma ana yi mana sharing don mu ƙara samun ƙarfi gwiwa. Ina fata an gane, saboda da sharing, idan kuna yin sharing shine sai sa al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.